Barka da zuwa Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So a yau wannan tasha tamu za ta kawo muku bayani ne dangane da yadda ake tsokano sha'awa. Ma'ana yadda namiji zai tsokano ma matar shi sha'awa. So yana da kyau a ce mutum ya saurari wannan bayani tun daga farko har ƙarshe, saboda wani zaka ga kawai da ya dawo shi dai kawai a dai fara sex ba tare da an gabatar da wani wasa ba, ba wani armashi, ba wani jin daɗi, kawai ka faɗa ma mace babu wata sha'awa, ita bata ji ba kai ka ji, to ta yaya za a samu gamsuwa? Ƙarshe ma sai dai ta ji zafi, in kai ka ji daɗi sai dai ta ji zafi. Kuma mafi akasari in dai mace za ta ji zafi a wurin jima'i, to kai ma namiji za ka ji, saboda babu ni'ima a tare da ita. So wannan wasan da zai motso sha'awar shine zai sa ta yi ni'ima yanda za ka shiga jikinta ba tare da wani wahala ba. Domin wajen tamkar rijiya yake, rijiya kuwa tana buƙatar yasa, musamman idan aka duba babu ruwa a cikinta. Daga zaran ka zura guganka ka ga baka ɗebo ruwa ba, yasa za ka fara tunanin yi. So ka ga wannan motsa sha'awar shine kamar matsayin yasan da za ka yi wa mace a lokacin da kake buƙatar ta. Amma da zarar ka ce kai ba za ka yi wannan ba, to lallai ba za ka samu irin gamsuwar da kake buƙata ba. So kafin a samu gamsuwa wurin jima'i, yana da kyau kuma ya zama ma kamar dole a ga cewar an tsokano sha'awa. So ta yadda jiki zai zama a shirye don yin jima'i. Wannan saƙon da zaka gabatar shine zai sa jikin ya karɓi dukkan wani saƙo da zai biyo bayan wannan. So amma idan aka ce ba a jin wannan sha'awar, kaga dukkan ku ba za ku ji daɗin kasancewa a tare ba. Ana fara tsokano sha'awa ne ta hanyar wasa da nono, musamman kan nonon. Saboda wannan sashi yana da jin daɗi sosai. Kusan duk matar da za ka taɓa mata nipples nata, kan nono nata, za ta ji wani abu a tare da ita. To yana daga cikin manya-manyan kafofin da ke tare da mace da sha'awa. Musamman ma idan ana shafarsa da harshe ko da yatsa, ko kuma a riƙa tsotsarsa idan an shafe shi sosai da harshe ko da yatsa, ko kuma ana tsotsar shi yana miƙewa kamar yadda beli yake miƙewa. In an tsokano shi, yana daga abin da yake ƙara armashi mutum ya riƙa wasa da kan nono tare da beli a lokaci guda. Wannan yana sa mace ta samu jin daɗi sosai. Wata ma za ta iya yin releasing ba tare da ka shige ta ba a wannan lokacin, saboda wasa da breast da beli shine mafi akasarin abin da mata suka fi enjoying ɗin shi a lokacin da ake saduwa. So wannan wurin yana da matuƙar muhimmanci ka iya sarrafa su. So idan ka iya sarrafa su, za ka tafiyar da matarka ta yadda kake buƙata. Wasa da wurin yana tada ma mace sha'awa sosai, kuma a haka za ka ji ta ta jiƙe maka yadda kake buƙata. Za ka zura guganka ka ɗebi ruwa yadda kake so, amma idan babu wata ni'ima a wurin, ko ka zura gugan naka dai sai a hankali, ba za ka samu ruwa ba. Ƙarshen ta ka sauka kana tsuke, kana mai kana mai, alhali kai ne baka yasa rijiyar yadda ya kamata ba. Idan ka yasa, za ta kawo maka ruwan da kake buƙata. Idan baka yasa ba kuma, ba za ka ga ruwa ba. So duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Sannan duk magungunan da muka ambata muna da su, ga mai buƙatar haɗaɗɗen sai ya yi magana domin ya same shi.